Wasu muhimman abubuwa da suka faru a shekarar 2023 da kuma yadda za a iya cewa haɗin gwiwar Nijar da ƙasar Rasha da kuma kiraye-kirayen da 'yan jamhuriyar ta Nijar ke yi cewa a ƙara kammala wannan alaƙa ko kuma yarjejeniya tsakanin jamhuriyar ta Nijar da ƙasar Rasha. Ana dai ganin cewa wannan samun haɗin gwiwa da za a yi da Nijar da Rasha, musamman ma ta fuskar kasuwanci da yanzu jamhuriyar Nijar ke neman madogara da kanta, zai taimaka ƙwarai da gaske, bayan da za a iya cewa kuma wasu al'amura da suka faru a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin za a iya cewa abubuwa ne masu matuƙar wato ban da wato a sha'awa da kuma da za a iya cewa 'yan Nijar da 'yan Najeriya a yanzu haka dai alaƙa ta zama ɗaya. Sakamakon cewa dai a baya-bayan nan lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin wato haɗa kai da wato ƙasar wato ko kuma ce ƙungiyar nan ta ECOWAS domin dai farma jamhuriyar Nijar. To za a iya cewa dai wancan al'amari bai yi nasara ba. A sakamakon haka mutane ke kallon cewa a yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin ta yi gagarumar nasara, kuma 'yan Nijar ɗin sun jinjina da kuma yaba ma 'yan arewacin Najeriya, musamman idan aka ɗauki wato 'yan majalisun tarayyar Najeriya da suka ƙi amincewa da ƙungiyar ECOWAS ta farma sojojin Nijar saboda cewa bai dace ba, kuma hakan kuskure ne babba. Tabbas sun yi ƙoƙari a wannan mako ko kuma a ɓangaren da suka gabatar da wannan ƙuduri na ƙin bama shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu goyon baya a lokacin da ake ƙoƙarin wato a farma jamhuriyar ta Nijar ɗin, domin dai cewa sun yi juyin mulki kuma ya saɓa ma dokoki. Yanzu haka dai za a iya cewa har yanzu ba a cire ma Nijar ɗin takunkumi ba, amma kamar yadda masu sharhi a al'amuran yau da kullum a Nijar ɗin ke cewa wancan takunkumi ba zai hana Nijar ɗin wato rawar gaban hantsi ba, kuma hakan ya fara tabbata cewa wancan takunkumi duk da akwai shi, amma sai Nijar ta zaɓi yin alaƙa da ƙasashen Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen dai wato yammacin Afirka ko kuma a maƙwabtakanta na kusa da ita, domin wato maimakon ta ce dole sai ECOWAS ta cire mata wannan takunkumi, duk da yake an yi zama kusan kala uku ko huɗu, amma ECOWAS ɗin ta ƙi waiwayar wancan maganar takunkumi da ta saka ma Nijar. To babban abin burgewa a nan shine yadda Nijar ɗin ta jajirce, bata damu da wancan takunkumi ba, kuma suke ci gaba da gabatar da ayyukansu, wanda a yanzu haka Nijar ɗin ma za ta fara kasuwancin ɗanyen mai zuwa ƙasashen Afirka. Sannan bayan ƙasashen nan na Mali da Burkina Faso, yanzu haka akwai ƙasar Algeria, akwai Libya da dai sauran wasu ƙasashe ma da suka sake ƙulla sabuwar alaƙa da Nijar ɗin. To wannan yana nuni ne da cewa irin jajircewa da shugabanninmu na Afirka ke yi zai taimaka ƙwarai da gaske wajen su zama masu dogaro da kansu, wajen yalwatar arzikin kansu ba tare da dole sai Turawa suna cikin ƙasashensu ba. Idan aka yi la'akari da jamhuriyar Nijar dai ta yi abin a zo a yaba mata, kuma yanzu haka ma ba a san wane lokaci sojojin za su kawo ƙarshen juyin mulkin da suke ba. Wannan dai zai zama izina da kuma ishara ga sauran ƙasashen Afirka, musamman ma waɗanda wato ƙasar Faransa ta riƙe ma mara a yanzu haka.